Ta taɓa gidan Bare-Bari, ba za ta kwana lafiya ba. Muna gode ma Allah, muna gode ma duk waɗanda suka taya mu addu'a, suka yi mana addu'a, muka tsinci wannan 'ya, muna gode musu. Muna gode maka ya Allah.
Ya gaya mana, ya ce an gane ta har Marwa. Ya ce mu yi sujjada. Muka yi sujjada, yanzu haka sun tafi. Ba abin da za mu ce ma Ubangiji, mun gode masa, mu kuma mun gode masa. Sauran da ba gansu ba, Ubangijin Allah ya bayyana su. Allah kuma ya kai mana su lafiya, ya dawo mana da su lafiya.
Rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ce yayan Habiba. An ga yarinya a Marwa a cikin ikon Allah. Mun yi kuma ma Allah godiya. Mun yi ma dukkan al'umman Yawunde da Ngaoundéré da Duwala da ko'ina godiya da addu'an da aka yi. Kuma mun yi wa Allah sujjada, mun yi sajada wajhiya lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi wa tabarakallahu ahsanul khaliqin.
Mu dai a farko dai ina fara ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna murna, muna farin ciki da ganin wannan yarinya. Ubangijin Allah ya bayyana sauran 'ya'yan da ba gani ba. Su kuma ɓarayin da suke satan 'ya'ya, ya Allah, ya Ubangiji, i tona asirinsu. Mun gode ma Allah, mun gode, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya kiyaye gaba. Kuma don Allah ina kira akan iyaye, a lura da kyau da yara. Kar a riƙa aikan yara su kaɗai, kar a riƙa barin yara su kaɗai, saboda irin abubuwa hakan nan. Allah Ubangiji ya kiyaye gaba, Allah ya kare, Allah ya kare. Assalamu.
Da jin daɗin da muka ga aka ga yarinyar nan, daga cikin yaranmu har suna suma. Wato wannan Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala dama ya yi maganan shi. Ya ce addu'an mazalunci da wuri nake karɓa. Allah ya karɓi mana addu'a. Mun gode ma Allah sarkin sarauta. Mun gode wa mutanen Yawunde yau gabaki ɗaya duk muna haɗa wannan guri. Ubangijin Allah duk duniya sun gani. Mun gode ma Allah, mun gode wa mutanen Marwa, sojojin Marwa, hoye!
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah, alhamdulillah lazi bi ni'mati tatimmu salihat. Allah ka daɗa kare mana 'ya'yanmu. Mun gode ma Allah. Sunan Allah bai faɗuwa ƙasa, kowai ce Allah magana ya ƙare.
Allah fitar da sauran ma, madalla.
Mun yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Barka, barka, wa'inda ma ba su ga nasu ba, Allah ya dalilin gani. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ta dawo. An ganta. Ban san sunanta ba. Rukayya. Eh. Eh. Rukayya. Shekara 1 take da shi an kama an je an sace ta, wannan ba yi ba ne. Eh, a Marwa, a Marwa.
Amma ka ni na ji labarin ƴarmu ta ɓata a unguwarmu. Alhamdulillah, an kama mana ita. Mun gode ma Allah. Duk wani ɓata da ta yi don a sallah ne. Allah mun gode maka da ka sa mun ado. Wannan kuma addu'a da mu, addu'ar mu bai waɗuwa, gashi Allah ya kama mana addu'a. Mun gode Allah.
Muna godiya da Allah. Wannan yarinya Rukayya da Allah ya sa aka ɗauke mana ita sakamakon za a halakar da ita. Mun gode wa Allah da Allah ya bayyana mana ita. Ya Allah, ya Ubangiji, mun gode wa Allah. Allah ya sa mai dogon kwana ce, Allah ya sa ta adar da bakinta. Ita kuma wannan mata, Allah ya bayyana ta, Allah ya sa ta yi a ƙarshen lokacinta kenan. Mun gode wa
Muna farin ciki da wannan labari. To Allah ya tabbatar, Allah ya kai iyaye lafiya a dawo mana da wannan yarinya. Allah ya tabbatar, masha Allah, masha Allah.
Iyaye, wallahi kowa ya dinga riƙe ɗan shi, wallahi ya riƙe ɗan shi. Yara kowa daga makaranta ka kai ɗanka, in ƙarami ne man za ka kai shi makaranta, ka kai shi ka dawo ka zo ka ɗauki ɗanka. In ka kai shi kamar da ake kaiwa maternelle, ka jira ka zo, in an tashi yara a bari iyaye kowa zai ɗauki ɗayan shi daga in an tashi su na daren da ake yanzu nan na mangariban nan, in ka kai ka raka ɗanka ka jira kowa ya zo kuma ya ɗauki ɗan shi. Da haka za a dinga yi, surtout ma ƙananan yara. Hakan nan ne ni kan na ga ya fiye mana. 'Yan manya daidai ne, amma suna da ɗan wayonsu, amma ƙananan nan man tura su makaranta a dinga ɗauko su. Masha Allah.
To masu kallo, yadda kuka ga ana murna, ana farin ciki, yara ƙanana har da manya, iyaye, kowa na murna jin labarin cewa an gano 'ya mai suna Rukayya, wanda aka gano ta, wanda ana mun daɗe muna ta sanar da ku cewa yarinya ta ɓata. An samu labarin cewa an gano ta, har ƙasar Marwa aka gane ta. A can komisariya suka kama, komisariya suka kama wannan matan ɗin da kuma 'ya. An sanar da iyaye cewa an gano 'ya, iyaye sun tashi sun tafi har su je su ɗauko 'ya. A nan muna nan a anguwan Akwa, inda kuke gani yara matasa suna murna da jin cewa an gano 'ya, ƙawarsu, 'yarsu, ƙanwansu. Kowa da kowa na murna. Wannan ba komai ba in face addu'o'in da al'umman duniya suka yi ta yi akan wannan ɓatan yarinya. Yara irin haka sun ɓata da yawa, kuma muna ci gaba da roƙon Allah, Allah ya bayyana su. Kuma muna ƙara godiya ga dukkan waɗanda suke sauraron mu a Canal Hausa, suke ji, suke kuma yin addu'a akan abubuwan da buƙatun mutane. Muna godiya sosai. Wannan abu ne wanda ya gama duniya, ko a ina musulmi yake a dinga taimaka addu'a. Addu'a'u saiful muminin. Muna godiya masu kallo. Daga nan ni ne Yakuba Yaya daga Akwa na Canal Hausa.